أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallonmu masu albarka, a daidai wannan lokaci a kuma cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muke yin bayani dangane da abin da ya shafi Alƙur'ani, kuma wanda yake da suna Alƙur'ani a makarantar Ahlul Baiti alaihimussalam, wanda idan ana tare da mu ba mu gushe ba a cikin wannan darasi namu muna yin bayani ne akan abin da ya shafi wato shimfiɗa akan darussa nan gaba da su zo dangane da abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma, wato littafin da Allah subhanahu wata'ala ya saukarwa wato manzo mai tsira da aminci. A karatunmu da ya gabata muna bayani ne dangane da abin da ya shafi wato ruwaya ta Imam Ali alaihi salam, wato hadisin Imam Ali alaihi salam wanda yake mana bayani dangane da wato shi Alƙur'ani, wanda farkon shi wato wannan hadisi ɗin shine inda Imam Ali yake cewa: ilamu anna hazal qur'ana huwa nasihu allazi la yaghushu wal hadi allazi la yudhil wal muhaddith allazi la yakzib. Wannan a karatunmu da ya gabata duk mun yi bayani dangane da haka, mun bayyana ma'anan waɗannan kalmomi, wanda kuma mun tsaya ne a tsakiya-tsakiyan wato hadisi, wato ba mu gama hadisi ɗin ba ya zama da cewa lokaci ya mana halin shi. To cikin taimakon Allah a yau za mu ci gaba da karanto waɗannan bayanai na Imam Ali alaihi salam wanda ya yi akan Alƙur'ani mai girma. Yake cewa fa innahu yunadi munadin yawmal qiyamati, wato cewa mai kira zai yi kira ranar alkiyama dangane da wannan ma'abota Alƙur'ani kenan. Zai ce shi mai kiran idan ya kira zai ce wato mala'ika, ɗaya daga cikin mala'iku zai yi kira, wato shi wannan mai kira ɗin zai ce ku saurara, inna kulla harithin mubtala fi harfihi wa aqibati amalihi ghaira harasatil Qur'an. Yake cewa duk wani mutum mai bin wani abu ko kuma mai gadin wani abu ko mai kula da wani abu a ranar, wato zai zama na cewa an jarabce shi a cikin wannan abin da yake kula da shi da kuma ƙarshen aikin shi, wato sakamakon wannan kulawa ɗin da zai yi, to zai zama na cewa Allah subhanahu wata'ala zai zama na cewa an jarabce shi. Sai Imam Ali ke cewa gaira harasatil Qur'an, amma banda wanda suke kulawa da Alƙur'ani, fakunu min harasatihi wa atba'ihi. Saboda haka ku kasance masu kulawa da Alƙur'ani, zama cewa kullum abin da kuka sa a gaba shine kulawa da Alƙur'ani wajen abin da ya shafi karanta shi, abin da ya shafi aiki da shi. Sai mu muke cewa to fakunu min harasatihi wa atba'ihi, ku kasance daga cikin masu bin Alƙur'ani, masu kula da Alƙur'ani.
To sannan Imam yake cewa wastadillu ala rabbikum, wastadilluhu ala rabbikum. Alƙur'ani ya zama na cewa ya zama abu ne wanda za mu yi riko da shi, ku yi riko da shi zuwa wato ya muku jagoranci zuwa ga Ubangijinku. Ya zama cewa shi ne gada, shi ne sila da zai haɗa mutum da Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ali yake cewa to mu riƙe Alƙur'ani ya zama cewa shi ne zai haɗa mu mu nemi yardar Allah da kuma kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar Alƙur'ani. Sannan yake cewa wastansihuhu ala anfusikum. Alƙur'ani ya zama cewa mu yi wa kanmu nasiha da shi, ku yi wa kanku nasiha da Alƙur'ani. Ya zama na cewa wajen gyara ɗabi'unmu, gyara zukatanmu, gyara al'amuranmu na rayuwa, ya zama na cewa da Alƙur'ani za mu yi. Sannan Imam Ali yake cewa wattahimu alaihi ara'akum. A nan me yake so ya ce? Yana so ya ce duk wani ra'ayi da muke da shi a kowane ɓangare na rayuwarmu, to ya zama na cewa mun tuhumi wannan ra'ayin namu da Alƙur'ani. Lokacin da ya yi daidai, ra'ayinmu ya yi daidai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya zo a cikin Alƙur'ani, to shi kenan sai ya zama na cewa mun zabura, mun wato ba da himma wajen dakewa akan wannan ra'ayin namu. Ya zama cewa ra'ayinmu ma'aunin shi inda za mu koma, mu koma zuwa ga Alƙur'ani da ra'ayinmu, ya zama na cewa idan har ya yi daidai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to sai ya zama na cewa mun zauna akan ra'ayinmu. Idan ya zama na cewa kuma bai yayi saɓanin haka fa, muna da ra'ayi muka ga cewa mun gwada shi da wato Alƙur'ani, ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala, sai muka cewa ya saba musu. Alƙur'ani yana zargin masu irin wannan ra'ayi ko kuma masu irin wannan hali ɗin, to anan me ya kamata mu shine sai zama cewa mun ajiye ra'ayinmu gefe ɗaya, mun koma abin da Alƙur'ani ya umarce mu da shi. Wannan shine abin da yake nufi wattahimu alaihi ara'akum, wato mu tuhumi ra'ayinmu, wato mu tuhumi ra'ayinmu da Alƙur'ani. Sannan sai yake cewa wastaghshu fihi ahwa'akum. Sai zamana cewa idan muka duba wannan ra'ayin namu da aka ce mu tuhume shi da Alƙur'ani, to yanzu sai muga cewa ra'ayinmu yayi daidai da Alƙur'ani, to wannan abu ne mai kyau wanda Allah subhanahu wata'ala yake so. Sannan sai ya zama cewa idan muka duba ra'ayinmu muka ga akwai cakuɗuwa, akwai rashin gaskiya a ciki, to sai ya zama cewa mun bar wannan ra'ayin namu, wato akwai algus a cikin ra'ayin mu kenan. Shine ke cewa wastaghshu fihi ahwa'akum. Zai zama na cewa san ranmu idan har ya saba Alƙur'ani, to akwai algus a ciki, akwai rashin gaskiya a ciki. Saboda haka mu koma zuwa da Alƙur'ani, zuwa ga Alƙur'ani, littafin Allah subhanahu wata'ala, domin ya zama na cewa duk abin da zamu ya dace da abin da Allah subhanahu wata'ala yake so, ya dace kuma da abubuwan da suka zo a cikin Alƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani. Wannan kenan. Sannan har wala yau akwai hadisin manzo mai tsira da aminci wanda ya zo a cikin Jami'ul Akhbar, wanda malam mai Bihar Anwar ya nakalto shi daga cikin wannan littafi na Jami'ul Akhbar. Manzo mai tsira da aminci yana faɗa wa Salman al-Farisi dangane da shi wannan hadisi ɗin, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato manzo mai tsira da aminci yake ce, yace ya Salman alaika bi qira'atil Qur'an. Manzo mai tsira da aminci yana yi wa Salman nasiha yake cewa na hore ka, ina horarka wato da karanta Alqur'ani. Fa inna qira'atahu kaffaratun lidhunubi wa sitrun finnari. Yake cewa manzo mai tsira da aminci yake cewa na hore ka da karanta Alqur'ani, domin duk mai a cikin karanta Alqur'ani akwai kankare zunubai, wato zunubai da mutum yake yi idan yana karanta Alqur'ani, Allah subhanahu wata'ala zai kankare masa zunubin shi albarkacin karanta wannan Alqur'ani da yake. Sannan kuma yake cewa wasuturun finnari, sannan kuma kariya ne daga wuta, wa amanun min al'azab, sannan kuma aminci ne, garkuwa ne daga azaba ta Allah subhanahu wata'ala.
Manzo mai tsira da aminci yake cewa inna hazal qur'ana huwa hablullahi wa huwa nurul mubin. Shi wannan alqur'ani din igiya ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma haske ne wanda yake mabayyani. Wa shifa'un nafi'un, sannan kuma magani ne mai amfanarwa. Faqra'uhu, ku karanta shi, inji manzo mai tsira da aminci yake faɗa Salman al-Farisi. Fa inna Allah azza wa jalla ya ajurukum ala tilawatihi. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba wa mai karanta alƙur'ani lada saboda karanta alƙur'ani. Ya gwargwadon ladan yake? Yake cewa bi kulli harfin ashara hasanatin. Yake cewa kowane harafi idan aka karanta shi akwai lada 10. Amma manzo mai tsira da aminci yayin zai yi bayanin shi wannan harafi din ya yake. Amma inni la aqulu alif lam mim harfun wahidun, ba ina nufin cewa alif lam mim harafi ɗaya ba ne. Idan ka ce alif lam mim, Allah subhanahu wata'ala zai baka lada 10, ba haka nake nufi ba. Walakin alifun wa lamun wa mimun 30 hasanatan. Manzo mai tsira da aminci yanzu yana yin bayani wannan alif lam yake cewa alif da lam da mim wannan harufa ne. Alif lam harafi ne, mim harafi ne. Kun ga kenan harufa guda uku, tunda an ce kowane harafi za a ba da lada 10. To saboda haka alif lam mim zai zama cewa an ba duk wanda ya karanta shi an ba shi lada 30, in ji manzo mai tsira da aminci. Wa ƙala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo mai tsira da aminci ke cewa afdalu kulli shay'in dunallah. Yake ce alqur'anu afdalu kulli shay'in dunallah. Alqur'ani ya fi komai idan ka cire Allah subhanahu wa ta'ala. Alqur'ani, girman alqur'ani in ka cire Allah subhanahu wa ta'ala to ya fi komai girma, kamar yadda hadisin yake faɗa. Manzo mai tsira da aminci ke cewa faman waqqara alqur'ana faqad waqqara Allah. Duk mutumin da ya girmama wannan littafi na Allah subhanahu wata'ala to ya girmama Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin girmama shi alqur'ani shine cewa ka karanta shi kuma ka yi aiki da shi. Wannan yana daga cikin girmama alqur'ani. Sai ne zama cewa mai karanta shi, mai aiki da shi, kana ganin girman shi, kana ganin darajar shi. Sannan ya zama cewa ka hidimta wa alƙur'ani ta hanyar wato yi wa masu karanta shi hidima, samar da makarantu na alƙur'ani ɗin da kuma kula da al'umma su ga cewa sun karanta alƙur'ani. Wannan duk yana daga cikin abin da ake ce masa karanta, wato girmama alƙur'ani. Faman waqqara Allah faqad waqqara Allah. Duk wanda ya haka to ya girmama Allah subhanahu wata'ala, tunda shi littafi ne na Allah subhanahu wata'ala. Wa man lam yuwaqqir alqur'ana faqad istakaffa bi hurmatillah. Duk mutumin da bai girma alqur'ani ba to lallai yayi sakwa-sakwa da wato ya wulaƙanta girma hurumi na Allah subhanahu wata'ala, ya wato yayi sakwa-sakwa, wato rashin daraja hurumi ne na Allah subhanahu wata'ala. Wa hurmatul qur'ani ala Allah ka hurmatul walidi ala wulidihi. Girman alqur'ani a wajen Allah subhanahu wata'ala kamar girman uba ne ga mahaifin shi, wato kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya hukunta cewa uba yana da girma a wajen ɗan shi, to haka alƙur'ani yake da girma a wajen Allah subhanahu wata'ala. Girmama alƙur'ani kamar mutum ne ya girmama mahaifin shi, to haka idan ka girmama alƙur'ani haka yake a wajen Allah subhanahu wata'ala. Manzo mai tsira da aminci yake cewa hamalatul qur'ani humul mahfufuna bi rahmatillah. Masu ɗauke da alƙur'ani su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe su, kewaye su da rahamashi. Almalbusuna nurallah, almalbusuna nurallahi azza wa jalla, Wanda aka sanya musu haske na Allah subhanahu wata'ala. Ya hamalatal Qur'an, tahabbabu ila Allah bi tawqiri kitabihi. Ya ku wanda kuke ɗauke da Alƙur'ani, kuke karanta shi, kuka haddace shi, kuna aiki da shi, to tahabbabu ila Allah bi tawqiri kitabihi, ku so Allah subhanahu wata'ala, ku yi soyayya dan Allah subhanahu wata'ala ta hanyar girmama littafin shi. Yazidkum hubban, sai ya ƙara muku wato soyayya a tsakaninku. Wa yuhabbibukum ila khalqihi, sannan sai zamana cewa kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara soyayyarku a wajen bayan shi, wato sai ta dalilin Alƙur'ani, ta girmama Alƙur'ani, sai zamana cewa Allah ta'ala ya sanya soyayyarku a cikin zukatan bayan shi mutane da kuma wato dukkan ma halittu gabaki ɗaya, tunda ya ce ila khalqihi. Sannan manzo mai tsira da aminci yake cewa, kai ba ma mai karanta Alƙur'ani kawai ba, yake cewa yudfa'u an mustami alqur'ani sharru duniya, wato ana tunkuɗewa, yudfa'u an mustami alqur'ani sharru duniya. Allah subhanahu wata'ala yana tunkuɗewa, yana karewa mai jin karatun Alƙur'ani wato sharri, duk wani sharri da yake wannan gida na duniya da. Wa yudfa'u an talil qur'ani bal wal akhirah. Sannan kuma mai karanta Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala zai zamana ya kare shi daga dukkan musifu da bala'i na lahira. Manzo mai tsira da aminci ce wal mustami'u ayatan min kitabillahi khairun min tathbirin zahaban. Manzo mai tsira da aminci yake cewa mai sauraron littafin Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'ani, to Allah subhanahu wa ta'ala zai zama na cewa ya fi masa alheri ga abin da ya shafi wato tasbirin zahaban. Wannan tasbirin zahaban an ce ismu jabalin bi Makka au bil Yaman. Shi wannan tasbir ɗin wato wani babban dutse ne wanda yake a garin Makka ko kuma Yaman, kamar wanda wato masu bayani dangane da shi wannan kalmar suka faɗa cewa shi wannan dutse ɗin dutse ne a Makka ko kuma a Yaman, wanda wannan yana nuna cewa mai jin Alƙur'ani wannan ya fi masa a bashi wato girman wannan dutse ɗin, ya zama na cewa zinare ne gabaki ɗayan shi ya zama zinare wannan dutse ɗin. To alherin da mai sauraron Alƙur'ani zai samu, wato ladan da mai sauraron Alƙur'ani zai samu, ya fi a bashi wannan dutse ɗin wanda yake a mayar da shi zinare, in ji manzo mai tsira da aminci. Sannan manzo mai tsira da aminci yake cewa in arattum aisha su'ada wa mauta shuhada wan najata yawmal hasrati wal zalali yawmal harur. Idan muna son waɗannan abubuwa da aka lissafo guda wato uku kenan ko kuma guda huɗu, manzo mai tsira da aminci yake cewa mu karanta Alƙur'ani kuma mu aiki da shi. Idan kuna so, idza aradtum aisha su'ada, idan kuna so ku rayuwa ta wadata, ta walwala, ta jin daɗi, wa mautar shuhada'i, da kuma ku yi mutuwa ta shahidai. Mun riga mun san cewa ladan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa iya tanadar wa shahidi, wan najata yawmal hasrati, da kuma wato tsira ranar hasara, da kuma inuwa ranar da take da zafi da ƙuna, tsananin zafi. Saboda tsananin zafi Allah subhanahu wa ta'ala ya kirawo wannan rana ta alkiyama da yawmal harur. Sai ke cewa wal huda yawmal dalalati, da kuma abin da ya shafi wato shiriya ranar bata. Zan dakata a nan saboda lokaci ya mana, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya, da fatan za a dakace mu.
اللهم صل
Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku, kuma barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, ana tare da mu a cikin wannan darasi namu mai albarka. Muna yin bayani ne dangane da abin da ya shafi wato girma da kuma daraja na Alƙur'ani da kuma mai karanta Alƙur'ani ɗin da kuma mai sauraron Alƙur'ani ɗin, wanda za mu ga cewa hadisin manzo mai tsira da aminci ne wanda yake faɗawa Salman al-Farisi dangane da wato wannan al'amari ɗin. To saboda haka za mu ci gaba inda muka tsaya. Manzo mai tsira da aminci yake cewa da Salman al-Farisi, kuma wannan dai hadisi ɗin idan muka duba za mu ga cewa ba kawai Salman ake faɗawa ba, ana faɗa mana da dukkan mutumin da wato wannan saƙo ya je wajen shi tun daga lokacin da manzo mai tsira da aminci ya faɗa har zuwa wato ƙarshen ita wannan duniya ɗin. Za mu ga cewa wannan saƙo na manzo mai tsira da aminci yana tare, wato yana magana ne wato da kowa yake, ba kawai da Salman al-Farisi ba, wanda manzo mai tsira da aminci ya faɗa masa, ya karanta masa wannan hadisi, ya masa wannan nasiha ɗin, ya masa wannan gargaɗi ɗin. Zan ɗan koma baya dangane da shi wannan hadisi ɗin in ƙara maimaitawa domin amfanin da yake ciki. Manzo mai tsira da aminci yake cewa shi abin da ya shafi girma na Alƙur'ani da daraja na Alƙur'ani a wajen mutane, yake cewa wa hurmatul Qur'ani alallahi, girma na Alƙur'ani a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ka hurmatul walidi ala waladihi ko kuma ala wuldihi. Girma na Alƙur'ani a wajen Allah subhanahu wa ta'ala kamar girman uba ne a wajen ɗan shi. Wato Alƙur'ani yana da girma sosai, tunda Allah subhanahu wa ta'ala, manzo mai tsira da aminci ya misalta mana, ya mana wato kamanta mana da cewa yanda mutum mahaifin shi yake da girma a wajen shi, haka Alƙur'ani yake da girma wato a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yanda mutum zai kalli girman mahaifin shi, to haka ya kamata, wato kaman kwatankwacin haka ne Alƙur'ani yana da girma a wajen wato halittar shi, a wajen bayin shi. Alƙur'ani abin girmamawa ne, yana da kyau wato mu girmama Alƙur'ani, mu daraja Alƙur'ani, ta yanda kuma daraja shi ɗin shine cewa mu koyi yanda za mu karanta shi yanda ya kamata, karantawa kamar yadda muka bayani a karatunmu da ya gabata cewa karantawa wacce take tare da wato warattilil Qur'ani tartila da Allah subhanahu wataala, mu karanta shi karantawa dalla dalla yadda za mu amfanu da amfanin da yake cikin Alƙur'ani. Ta yadda idan muka zo wajen da Allah subhanahu wataala yake magana, yake yin gargaɗi akan abin da ya shafi wato azaba da ya tanadar wa wanda ya saba masa, to mu wa'azantu, mu faɗaka da wannan. Idan kuma yana yin bushara ne ga bayin Allah, ga bayin shi wanda suka bi shi, yana musu bushara da ni'ima a nan duniya da kuma lahira, to sai zama cewa mun ji daɗin akan wannan, mun ƙara zaƙe dantse, mun ƙara wato faɗakuwa, mun ƙara ba da himma wajen yin aiki da Alƙur'ani. To wannan duk yana daga cikin wato girmama Alƙur'ani. Sannan mun zo mu tsira da aminci yake cewa hamalatul Qur'ani humul mahfufuna bi rahmatillah, wanda suke ɗauke da Alƙur'ani, suke aiki da Alƙur'ani, suna kewaye rahamar Allah subhanahu wataala ta lulluɓe su, ta kewaye su. Al-malbusuna nurallahi azza wa jalla, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya sa musu tufafi na haske na Allah subhanahu, ya sa musu haske nashi. Sannan manzo mai tsira da aminci yake cewa ya hamalatal Qur'ani tahabbabu ila Allah bi tawqiri kitabihi, ku masu ɗauke da Alƙur'ani, to tahabbabu ila Allah bi tawqiri kitabihi, ku nemi soyayya Allah subhanahu wa ta'ala da girmama littafin shi. Girmama littafin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka faɗa, kamar yadda hadisai suka faɗa, shine cewa a karanta shi kuma a aiki da abin da ya zo da shi. Wannan shine girmama Alƙur'ani. Karanta shi kaɗai ba zai wadatar ba, ba tare da aiki da shi ba.
Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi masu aiki da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wato da littafin shi, kuma ba sa, wato masu karanta shi kuma ba sa aiki da shi. Yake cewa tahabbabu ila Allah bi tawqiri kitabihi, ku nemi soyayya Allah subhanahu wa ta'ala da girmama littafin shi. Yazidukum hubban, sai zamana cewa kuma ya ƙara muku soyayya. Wa yuhabbibukum ila khalqihi, sannan ta haka ne zai zamana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa soyayya shi, wato soyayya ku a cikin zukata na halittar shi baki ɗaya, ba kawai mutane kawai ba, har da sauran halittu. Sauran halittu zai zama na cewa suna son ku, suna nema muku gafara wato a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda kun nemi soyuwa da alƙur'anin Allah, wato da littafin Allah, kun nemi wato soyuwa wato zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar girmama littafin shi. Idan kuka yi haka, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa soyayya bayan shi a cikin, wato soyayya ku a cikin zukatan bayan shi. Yudfa'u an mustami'il qur'ani sharrud duniya, mai jin alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala zai masa me? Zai yaye mashi ko kuma zai kare shi daga mai jin karanta alƙur'ani ake magana anan. Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi daga dukkan wani sharri na duniya. Sharri na duniya da musdaƙai da daman gaske. Za mu ga cewa rashin zaman lafiya sharri ne na duniya. Rashin lafiya sharri ne na duniya. Allah subhanahu wa ta'ala zai kare mai jin alƙur'ani daga rashin lafiya. Talauci sharri ne na duniya. Mai sauraron alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi daga wannan sharri ɗin na talauci. Allah ta'ala zai yaye mutum talauci. Rashin kwanciyar hankali sharri ne na duniya. Duk mai sauraron alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi daga wato rashin kwanciyar hankali. Allah ta'ala zai samu masa da kwanciyar hankali. Allah subhanahu wa ta'ala wato zai kare, tunda muna wato a nan abinda hadisin yake faɗa yake cewa yudfa'u an mustami'il qur'ani sharrud duniya. Dukkan waɗansu fitintunu da muke gani, idan wato mai sauraron alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi daga wannan fitintunu. Dukkan waɗansu nau'ika na bala'i da wani nau'ika na sharri da muke mutum ya san su yake iya ganin su a wannan duniya ɗin ko kuma yake jin su, to idan kana sauraron alƙur'ani saurare wato da zuciya, ba kawai da kunne ba, ya shiga ta wannan kunne ɗin ya fita ta ɗayan kunne ɗin. A'a, abin da ake nufi ka saurare abin da ake faɗa alƙur'ani, ya zama cewa alƙur'ani ya canja maka wato rayuwarka. To wannan sauraro ɗin wato sauraro mai amfani, ka saurari alƙur'ani sauraron da zai amfanar da kai, to Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin wannan zai zama na cewa ya kare ka daga sharri wato na duniya. Sannan bayan haka manzo mai tsira da aminci yake cewa wa yudfa'u an talil qur'ani bal wal akhirah. Sannan kuma mai karanta alƙur'ani ɗin Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi daga bala'o'i, masifu, sharruka wanda suke a ranar lahira. Akwai abubuwa wanda yake ido bai taɓa ganin su ba, na sharri ne, na musibu ne wanda za su kasance gobe kiyama a ranar lahira kenan, na rashin wato samun nutsuwa, na rashin wato mutum bai san ina ne makomashi ba. Akwai mutane, mafi aksarin mutane ba san ina ne, ba san menene hukuncinsu ba. Waɗansu kuma kai tsaye sun riga sun san hukuncinsu cewa su ba su da rabo a wannan rana ɗin. To sai zama na cewa waɗannan musifu da wannan bala'i, mai karanta alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi, zai tunkuɗe masa Wannan wato masifu da wannan bala'i da yake ranar lahira. Sannan manzo mai tsira da aminci ya ci gaba da cewa wal mustami'u ayatan min kitabillah, duk mai sauraron aya ɗaya, duk wanda ya saurari ko wal mustami'u ayatan min kitabillah, wanda ya saurari aya ɗaya daga littafin Allah, in ji manzo mai tsira da aminci yake faɗa, yake cewa khairun min tasbirin zahaban, ya fi masa alheri daga dutse, babban dutse ne wanda yake a Maka ko kuma Yaman, kamar yadda suka faɗa cewa wannan babban dutse din a mai da shi zinare, to ya fi masa alheri. Duk mai sauraron wanda wato aya ɗaya mutum zai saurara ta Alƙur'ani, to wannan ya fi masa ladan da Allah Subhanahu wataala zai bashi, ya fi ya bashi ladan da yake cikin wato ladan da wato na girman wannan dutse a mai da shi zinare. Wannan ladan da Allah Subhanahu wataala zai bashi ya fi masa wannan dutse din a mai da shi zinare. Babban dutse ne wanda yake garin Makka ko kuma Yaman. Manzo mai tsira da aminci ya ƙara cewa ƙala sallallahu alaihi wa sallam, in arattum Aisha su'ada, idan kuna son rayuwa ta masu arziki, ta masu jin daɗi, ta masu kwanciyar hankali, to ku karanta Alƙur'ani kuma ku yi aiki da abin da yake cikin Alƙur'ani. Idan mutum ya karanta Alƙur'ani ya aiki da abin da yake cikin Alƙur'ani, ba shi babu wata musiba, musibu musamman irin wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa da hannayenmu ne muka samar da wannan musibin. Akwai musibu da mutane da kansu suke samar da wannan musibu ɗin ta hanyar rashin kiyaye dokokin Allah. To idan ya zama cewa muna karanta Alƙur'ani muna aiki da shi, zai zama cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga wannan musibu. Wa mautar shuhada'i, duk mutumin da yake son mutuwa ta shahidai, ya zama cewa yana karanta Alƙur'ani kuma yana aiki da abin da yake cikin wato littafin Allah Alƙur'ani. Wan najata yawmal hasarati, idan muna so mu tsira gobe kiyama, mu tsira daga fushi na Allah Subhanahu wata'ala da kuma azaba na Allah Subhanahu wata'ala, to mu karanta Alƙur'ani, littafin Allah, mu aiki da shi. Sai Allah Subhanahu wata'ala ya tseratar da mu albarkacin littafin shi Alƙur'ani, na karanta shi da muka yi da kuma aiki da muka yi da shi. Wannan najat ɗin, wato wannan tsira ɗin, ranar da ake yin hasara, wanda kuma hasara ɗin ba zai yiwu a dawo a gyara ba. Mutum in riga ya tafi, ya riga ya tafi, abin da kai a nan duniya shi kenan, babu wata dama da za a dawo don a gyara. To idan muna so kada mu yi hasara, idan muna so mu tsira a wannan rana ɗin, mu karanta Alƙur'ani kuma mu yi aiki da shi. Da kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana inuwa, mu samu inuwa a wannan rana mai tsananin zafi. To mu karanta Alƙur'ani mu aiki da shi. Wal huda yawmad dalal, da kuma wato shiriya a ranar wato ya ɓata. Sai manzo mai tsira da amince ke cewa fadrasul qur'ana fa innahu kalamur Rahman. Mu karanta Alƙur'ani. Idan mu karanta Alƙur'ani, domin shi Alƙur'ani zance ne na Allah Subhanahu wata'ala mai rahama, wa hirzun mina shaitan, sannan kuma kariya ne daga shaidani, wa rujhanun fil mizan. Alƙur'ani kariya, littafin Allah Subhanahu wata'ala. Idan muna son waɗancan rayuwa da duk aka faɗa, da wannan jin daɗi, da wannan tsira, da wannan inuwa, da ranar da wato yake da tsananin zafi, da tsananin rana, da tsananin takuruwa, da tsananin rashin kwanciyar hankali, to fadrsul Qur'an, mu karanta Alƙur'ani. Karanta Alƙur'ani, an ce fadrusul Qur'an, mu karanta Alƙur'ani karanta wacce za ta mana amfani. Mu karanta Alƙur'ani zaman cewa rayuwarmu gabaki ɗaya ta canja, ta koma wato rayuwa ta Alƙur'ani, kamar yadda manzo mai tsira da aminci rayuwar shi ta kasance haka, da kuma a'immu alaihi salam da suka biyo baya suka kasance gabaki ɗaya rayuwarsu Alƙur'ani ne. To idan muna son waɗancan rayuwa a nan duniya, rayuwa mai kyau, Da kuma tsira gobe kiyama, to mu karanta Alƙur'ani. Fa innahu kalamun Rahman, domin Alƙur'ani wato zance ne na mai rahama, wato Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hirzun mina shaitan, sannan kuma Alƙur'ani za mu ga cewa kariya ne daga wato shaiɗan, dukkan waɗansu wato ɓata, waɗansu abubuwa da ba su dace ba, yana daga cikin shari na zuciya da kuma sharin shaidani. To idan ana karanta Alƙur'ani zai zama cewa kariya ne daga faɗa irin waɗannan wato al'amura wanda yake ba su dace ba. Sannan kuma Alƙur'ani gobe kiyama wa rujuhanun fil mizan, sannan kuma mai rinjaye ne a skeli. Mun riga mun sani cewa gobe kiyama akwai skeli da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar, wanda zai sa ayyuka na bayi a cikin wannan skeli ɗin don ya auna ayyukan bayi. Idan ya zama cewa aikin alheri ya rinjayi aikin sharrin mutum, to mutum ya tsira. To karanta Alkur'ani yana sa ɓangare, karanta Alkur'ani yana sa wato ya rinjayi, yana bawa wato wannan sikeli ɗin, wannan ma'auni ɗin wato rinjayi, ya zama na cewa ya rinjayi gefen. Idan aka ya zama na cewa mutum yana karanta Alkur'ani, za a sa ladan Alkur'ani a ɗayan gefen kenan, zai zama na cewa Alkur'ani ya rinjayi ayyukan mutum wanda yake ba su dace ba. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa cewa shi Alkur'ani yana kankare zunubi, sannan kuma wato sitira ne daga fushi na Allah subhanahu wata'ala da wuta, sannan kuma aminci ne, kariya ne daga abin da ya shafi wato azaba ta Allah subhanahu wata'ala. Wannan waɗansu kenan kaɗan daga cikin hadisai masu yawan gaske wanda yake suna mana bayani dangane da shi wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'ani. Kamar yadda muka faɗa dama a cikin wannan shiri namu, ba mu gushe ba, dama muna yin bayani ne dangane da abin da ya shafi wato muna shimfiɗa ne na wannan shi darasi namu ga abin da muke so mu karanta a nan gaba, wanda yake wannan duk bayanan da muka kawo kusan zama 12 da muka yi, muna yin bayani ne akan hadisai da suke bayani akan Alƙur'ani, wato daraja da kuma girma na shi wannan Alƙur'ani ɗin. Sannan har wala yau da kuma wanne irin daraja shi mai karanta Alƙur'ani yake da shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kawai ba mai karanta Alƙur'ani ɗin kawai ba, hatta ma da wato mai sauraron Alƙur'ani ɗin, wani irin daraja yake da shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma abin da ya fi kowanne shine cewa aiki da shi wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'ani, aiki da shi shine abin da ya fi komai. Sharaɗi ne cewa sai mun yi aiki da shi tukunna za mu samu amfani da yake tattare da shi wannan littafi ɗin duniyarmu da lahiranmu. Karanta shi kaɗai ba zai wadatar ba, dole sai an yi aiki da shi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Haka muga cewa manzo mai tsira da aminci da Allah ta'ala ya aiko shi da shi wannan littafi ɗin, haka mu gani rayuwar shi gabaki ɗaya Alƙur'ani ne, gabaki ɗaya komai zai yi Alƙur'ani yake yi. To mu ma idan muna so mu tsira lafiya, idan muna so mu wanye lafiya duniyarmu da lahiranmu, to ya zama na cewa rayuwarmu ta zama Alƙur'ani ne, mu karanta shi kuma mu aiki da shi. Kada ya zama na cewa muna karanta Alƙur'ani don mu ado da shi, don a ji muryarmu tana da daɗi mun iya karanta Alƙur'ani, amma idan aka zo ayyukanmu, aka zo rayuwarmu, za ga cewa babu Alƙur'ani a ciki. Kada mu zama wanda Alƙur'ani yake tsine musu, cewa da yawa masu karanta Alƙur'ani, Ƙur'ani yana tsine musu. Saboda ƙurewar lokaci a nan za mu dakata, sai a wato karatunmu na nan gaba, da fatan za a kasance tare da mu insha Allah, wanda kuma karatunmu na nan gaba za mu bayani wani abu da ya sawwaka dangane da shi wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'ani. Amma waɗannan hadisai za mu dakata haka, ba don sun ƙare ba, suna nan da yawa masu yawan gaske wanda suke bayani akan Alƙur'ani, wanda yake kuma mun karanta ne saboda me? Saboda ya zama na cewa shimfiɗa. Nake cewa abin da na karanta daidai daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, wanda ne kuskure daga gare ni ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.